Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara zuwa wannan tasha tamu mai suna Jarumai TV. A yau muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood waɗanda suka yi mutuwar fuju'a a masana'antar Kannywood, wanda rasuwarsu ta yi matuƙar jijjiga masana'antar Kannywood a lokacin da aka rasa su a masana'antar. Jaruman mun zo da jerin jaruman ne guda biyar waɗanda za mu faɗa muku dalilin rasuwarsu da kuma abin da ya faru da su lokacin da za su rasu, da kuma inda suka rasu da asalin jihohinsu da kuma abubuwan da suke yi kafin su rasu a masana'antar Kannywood. A taƙaice dai za mu iya cewa taƙaitaccen tarihin jerin jaruman Kannywood waɗanda suka yi mutuwar fuju'a a masana'antar Kannywood, wanda mutuwarsu ta zama abin alhini a masana'antar, kuma za mu iya cewa tabbas masana'antar Kannywood ta yi rashi babba na rashin waɗannan wato jarumai a masana'antar tasu. Ba tare da ɓata lokaci ba, jarumin namu na farko shi ne jarumi fitacce kuma mawaƙi, wato mai suna El Mu'az. El Mu'az dai ya rasu ya bar mata biyu, iyalinsa. Ya rasu a gurin bikin Auta Waziri, wanda Auta Waziri ya bayyana cewa rasuwar ta taɓa sa sosai fiye da yadda ake tunani, saɓanin yadda wasu suka dinga yaɗawa a kafafen sada zumunta na cewar El Mu'az ya rasu a gurin bikin Auta Waziri kuma ba a fasa abubuwan da ake ba. El Mu'az dai kamar yadda ya bayyana ɗan uwa ne, ɗan uwansa ne, inda Auta Waziri ya bayyana ɗan uwa ne a gun amarya kuma aboki ne a gun shi kansa angon, wato Auta Waziri, inda ya bayyana alhinin rasuwarsa a masana'antar. Ya rasu a gun yin bal na bikin wato shi kansa Auta Waziri, wanda kamin a je asibiti za a iya cewa lokacin da dai yana bal za a iya cewa ya fita yana irin haki sakamakon ya jima bai yi bal ɗin ba, wanda sanadiyyar yin wannan bal ɗin tasa ya sa ya gaji ya fita yana haki, kuma sai aka lura kamar ya faɗi, wanda mutane suka je kansa a wannan time ɗin a gurin bikin, inda aka tafi da shi asibiti. Kafin a ƙarasa asibiti rai ya yi halinsa. Allah ya ji ƙansa, Allah ya yi masa rahama. Sai jarumi na gaba, wato mai suna Kamal Aboki. Kamal Aboki dai shekararsa 26. An haife sa a 16 ga watan Januwarin, wato an haife sa a 16 ga watan Januwari, wato za mu iya cewa 1 ga watan Januwarin shekarar 1997 aka haifi Kamal Aboki, inda kuma za mu iya cewa ya rasu ne a 16 ga watan Januwari 2023. Inda za mu iya cewa matashi ne mai matuƙar jini a jika, kuma sannan wanda tauraruwarsa ta yi matuƙar fara haskawa, wanda ya rasu a gurin haɗarin mota daga Maiduguri zuwa Kano. Tabbas tauraruwarsa ta fara haskawa fiye da yadda ake tunani, duba da yanayin yin waɗannan bidiyoyin nasa na comedy. Za mu iya cewa comedy da ya fara yi, wanda comedynsa ya haskaka sosai, ana matuƙar son sa kuma ana kallon comedynsa sosai fiye da yadda ake tunani, kuma sai ga shi Allah ya yi masa rasuwa sakamakon haɗarin mota, wanda a wannan time ɗin mutane da dama ko za mu iya cewa an yi alhinin rasuwarsa, kuma rasuwarsa ta jijjiga masana'antar Kannywood da ma matasa baki ɗaya, domin kuwa rasuwa ce ta farat ɗaya. Shi ma za mu iya cewa ya yi mutuwar fuju'a. Ubangiji Allah ya ji ƙansa, Allah ya yi masa rahama. Kamar yadda aka sani, an haife sa ne a 1 ga watan wato Januwarin 1977, inda kuma ya rasu ne a 16 ga watan Januwari 2023. Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama. Sai jarumi na gaba, wato mai suna Awarwasa. Jarumi mai suna Awarwasa, asalin sunansa Abdulwahab. Ya rasu a shekarar wato alif za mu iya cewa 23 ga watan Januwarin 2023, inda tsakanin rasuwarsa da na Kamal Aboki babu wata tazara sosai. Za mu iya cewa producer ne kuma darakta ne a masana'antar Kannywood. Ya shahara sosai gurin shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood, inda ya yi rashin lafiya, kuma ce ya yi doguwar jinya sosai kafin rasuwar tasa. Inda shi ma kwatsam wasu da dama ba su san bai da lafiya ba, ko mu ce mutane da dama ba su san cewa Abdulwahab Awarwasa ba shi da lafiya ba. Sai dai jin kawai rasuwarsa aka yi bayan doguwar jinya da ya ja a gida a kwance ba shi da lafiya. Allah ya ji ƙansa, Allah ya yi masa rahama. Producer kuma wato shahararren darakta a masana'antar, wanda shi ma mutuwarsa an yi matuƙar alhini kuma an ji kamar babu daɗi da rasuwar Awarwasa. Ubangiji Allah ya ji ƙansa, Allah ya yi masa rahama. Sai jarumi na gaba ba tare da ɓata lokaci ba, wato fitacce kuma shahararre a masana'antar Kannywood.
Wanda shi kansa ya rasu a wannan time ɗin da ya rasu, tabbas mutane sun yi alhini na rasuwarsa, wanda shi ma ya rasu ne sakamakon ciwon ciki, inda shi ma fat ɗaya Allah ya yi masa rasuwa a wannan time ɗin, wanda shi kansa mutane da dama sun ji wato abin nan ɗin rasuwarsa, wato Aminu S. Bono, darakta kuma producer, yana shekara 40 a duniya, kuma ya rasu a shekarar, wato an haife sa a shekarar 20 ga watan Nuwamban 1983, inda ya rasu ne a shekarar wato 20 ga watan Nuwamba 2023, inda ya rasu sakamakon ciwon ciki. Ya fita aiki a ranar, bayan ya dawo gida Allah ya yi masa rasuwa. Ka ji takaitaccen tarihin inda aka yi wato Aminu S. Bono ya rasu. Shi ma za mu iya cewa Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sai jarumi na gaba, wato mai suna Nura Mustapha Waye. Nura Mustapha Waye dai darakta ne kuma furodusa ne a masana'antar Kannywood, wanda ya shahara sosai a masana'antar, inda ya yi zamani da su Rabilu Musa Ibro, su marigayi S. Nuhu da dai sauran jarumai sosai da suka gwagwarmaya irin su Sadiya Gyale da su kansu sukin Ali Nuhu, wanda suke taka rawar gani a halin yanzu. Darakta ne a shirin fim ɗin Izzar So, wanda a halin yanzu Lawan Ahmad yake ɗorawa a manhajar YouTube ɗinsa, wato ya rasu a shekarar 3 ga watan Yuli 2022. Shi ma ya yi rashin lafiya a rana ɗaya kuma har ta kai ajalinsa, inda shi ma ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Shi ma ya rashin lafiya da ya jinya rana ɗaya kuma Ubangiji Allah ya ɗauki kayansa, shi ma ya koma wato inda ya fito, za mu iya cewa ya koma Allah ya ɗauki kayansa. Shi ma na ɗaya daga cikin waɗanda aka yi alhinin rasuwarsu a masana'antar Kannywood, domin kuwa tabbas ana ci a ƙasansu, suna da masu ci a ƙasansu, kuma an riga an saba da su, suna da matuƙar ba da gudunmawa a masana'antar ta Kannywood kafin rasuwarsu. Domin kuwa ya yi gwagwarmaya sosai, shi ne wanda ya fara asasa shirin fim ɗin nan da ya fi kowanne farin jini, wato shirin fim ɗin Izzar So. To mai sauraro, kar ka manta ka yi ƙoƙari gurin ci gaba da danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyoyi a cikin wannan chata mai albarka, wato tashar Jarumai TV, wacce za ta ke ƙoƙari gurin tunatar da ku da kuma faɗakar da ku akan wasu abubuwan da kuka manta da kuma abubuwan da ba ku sani ba waɗanda suke a masana'antar Kannywood. Tashar Jarumai TV tashar ku ce, tashar mu ce, za ta ke ƙoƙari gurin faranta muku rai. Ku kasance da mu a koda yaushe. Jarumai TV ta ku ce, Jarumai TV.